Magana ta ƙarshe da zan yi, zan rufe da maganganu guda biyu, tunda muna karanta littafin nan ne Ashifa, kuma yana da alaƙa da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Magana guda biyu. Magana ta farko ita ce maganar da Baba Impossible ya yi kwanan nan, wacce maganar nan ta tashi ƙura. Maganar Takutaha ko su Freedom su suka sanya kanun labarai ko ake cewa ko ta yadda wanda duk ya saurari farkon bai koma ya haƙuri ya saurari minti 8 ɗin ba cikakke zuwa 9, to da ka fara saurare ba za ma ka iya ƙarasa ba, za ka kashe. Dan haka ji yana cewa a ciki in mutum ya hau dutsen Takutaha, Goron Dutse ko a ranar Takutaha, za a ba shi ladan ko aikin hajji da umara ne, kamar wanda ya hau dutsen Arfa ko. To ni da aka turo min sai na zauna sai na saurara duka. To kun san mu muna da ka'ida, ko mun saba da kai a aƙida da fahimta bai sa mu ki maka adalci. Saboda ka'ida ce ta Allah ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa kullum muke faɗa muke cewa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jami'al awsafi. Allah ka tsare mu daga kusumar da tasuddu an babal insafi, wata za ta toshe mu daga babi na mu kima wani adalci. Sannan Allah ka tsare mu daga husumar da za ta sa mu fita daga ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. To khulasatul qawli ko khulasatul qawli na maganganunsa da na saurara duka, in ka koma ka saurara a tsanaki za ka fahimci yana hikaito ababen da ake a da. Ana cewa in kai kaza kana da abu kaza. Don wanda ya saurara a ciki har yana hikaito da cewa da an ce a Kano za a yi Makka ko da Madina ne, wai annabi ya zo yana sallah sai wata kari wata gita ko da menene menene. Kun san da ana wannan tarihin ko? So in ka koma ka saurari bayanin, yana hikaito ababen da ake yi a da a ƙasan nan a matsayin addini ne. Sannan ya faɗi khulasatul qawli cewa wa'annan ababen da ake duk ba daidai ba ne, sun saba ma addini. In kana so ka gane haka, magana ta ƙarshe da yayi, maganar maulidi da ya kawo bambanci tsakanin maulidi a da da yanzu. Wannan mu dama kowa ya san matsayin mu a wajen me, a wajen maulidi. An fahimta yi? Ya faɗi cewa maulidin da ake na zagaye ba addini ba ne, kuma ya ce ba a nuna musu wa maulidi tunda suna da alaƙa da shi, ko kuwa? In ka koma ka saurara za ka ji haka ya faɗa. Saboda haka ya faɗi cewa ba za a nuna musu maulidi ba, amma wannan zagayen da ake yanzu, kai ka san cewa ba sai an faɗa maka ba yadda suke ɗibo mata tsakanin ku. Ya faɗa, ya kawo irin yadda za a ce wane wane manzon Allah, inyamuran annabi, duk ya ba da misalai. To haka mu ba ma muna ba maulidin kariya ba ne don kowa san matsayin mu, amma magana muke ta adalci. Shi ma daga ƙarshe ya faɗa, ya ce wannan tsarin da ake da shi a da, abin da aka sani in watan Rabi'ul Awwal ya zo, 12 ga wata, a taru a karanta mutane tarihin annabi, a karanta Alburda da Ishiriniya da Suba da Masi da ɗan ɗarani a watsi, ba yawo ake yi ba. Amma yanzu dan Allah, irin raye-raye na rashin mutunci da ake akan titi da sunan manzon Allah, dan Allah yanzu wannan sai an faɗa maka an ce bai dace da addinin manzon Allah ba? Eh, akwai wanda yanzu na gani a nan fa cewa in kana so ka more kawai ka shiga faira kawai. Haka ya ce. Ya ce ba ashe ka gan shi, ya ce wanda masu gajar shi ya ce hannunan yan mata ya taba a ranar, saboda ka an yafe mai. Eh, haka ya faɗa. So wannan shi ne ɓangare ɗaya. Saboda haka wanda suke so su koma su saurari jawabin kuma su saurara da buɗaɗɗiyar zuciya, in Allah ya da yadda ne bayanin na haka za su samu. Magana ta ƙarshe da zan yi, rigimar da ta taso kwanan nan ta maganar mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Na san kun san ana ta hayaniya a jikin kafet ɗinsa Ko an rubuta Muhammadu Sanusi na biyu ba, ko Khalifa Muhammadu ko? To ni ne ban gani ba, na gade ana ta hayaniya. To shi ya fito ya yi bayanin da shi zai yi wanda yake ganin yana da alaƙa da ilimi. Daga nan za ku fahimci abin da na daɗe ina faɗa wa mutane. An gane me nake faɗa wa mutane? Ina ce musu kullum, idan an ce muku abu yana da alaƙa da manzon Allah, sawa'un ta fuskar magana ko ta aiki, dole mutane su yi taka tsantsan da shi. An gane? Na sha faɗa nake cewa ƙasan nan an riga an gina wa mutane ganin girman duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah. Mutum ne zai taso zo gurinku ya ce shi sharifi ne, sharifi da ma'anin jikan ma'aiki ko? Kuma ta bayyana an gane cewa ƙarya yake, amma wallahi saboda ya jingina kansa ga annabi ba a iya wulaƙanta shi, saboda ganin girman wa? Saboda ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka zantuka na a wannan ba za su wuce ɗaya zuwa uku ba. Abu na farko, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, ya ce ana barin halal dan wa? Dan kunya. Yanzu misali, ai kun ga a wajen aure Allah madaukakin sarki ne kawo inda ba za a aura ba, cewa wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ya'ya na tsatson ku su ne matan suke haramun ne gare ku. To yanzu idan mahaifinka kaga in ya auri mace ita haramun ce, in ya sake ta kai kana ɗaka aura ko? To amma idan wan babanka ne ko ƙanin babanka ba, ya inganta? To amma dan Allah idan auren zai zo ya kawo ta da hatsaniya da rigima a dangi, da Allah me ya kamata yi? Sai a haƙura. Saboda sai ta zo da matsa sai a ce to duk yadda aka yi, billahi lazi yana neman ta. Sai ga tashi yanzu ƙani ya saki mata, wa ya aura, kowa ya saki mata, ƙani ya aura, dan Allah ba halal ba ne a shari'a? To amma idan zai kawo matsala a dangi, dangi su daga wannan auren komai ya watse, dan Allah me ya kamata a yi? Sai a haƙura. To wannan shine Bahaushe yake cewa ana barin halal ko me. To ko da a musulunci nan ne ƙasar fa za ka samu akwai wanda fa can wasu shekaru irin an yi karatu a kulliya an rabu, to sun haɗu ana tattaunawa, ɗalibai ana tambaya aina fulan, ai fulan zahaba ila kaza wa intaqala ila kaza, aina fulan, ai fulan, shikenan sai shi mai tambayan yazo yana tambayan aina Muhammad, shi kuma wani yana gefe kawai ba ruwan shi, tunda aka ce aina Muhammad sai ce sallallahu alaihi wasallam. To koma dai wani Muhammad ne, to tsira da amincin Allah, tunda ya kira sunan manzon Allah, to tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba ruwan shi. So mu shawarar da muke bayarwa da sarki da ire-irensa, ko da abu ya halatta a shari'anci, amma in yana da alaƙa da haƙƙin annabi zai kawo matsala, to a haƙura da halal ɗin, kiyaye haƙƙin annabi ya fi zama wajibi sama da wannan halal ɗin. Da wannan ne nake jan hankali duk wani a ƙasan nan, sawa'un yana ɓangaren izala ne ko ɓangaren ɗariƙa ne, duk wata magana da wani zai wacce ta shafi janibin manzon Allah ko aiki, to kafin ka furta maganan ko ka yi aiki, to ka tsaya ka ga me ya kamata ka yi na aiki, me ya kamata ka furta, kuma me zai jawo. Akwai matsalar da take ta karatu ce ɗalibai ta shafa, akwai matsalar da take ta gama garin mutane ne ba za su iya fahimtar matsala ba yadda take. To don Allah abin da zai kawo ruɗani, wataƙila wannan ruɗanin izo abin ma da ba a furta ba a haƙƙin annabi, kai ka zama kai ne dalilin da zai sa a faɗi wata magana mara kyau a haƙƙin annabi. To don Allah a yi ƙoƙari ya zamanto ana kiyayewa. Kuma wannan in mun faɗa ba maganan wata ƙungiya ko wani, wannan muna maganan kowa ne. Dan shi maganan haƙƙin manzon Allah da matsayinsa da girmansa ba magana ba ce da yake da alaƙa da wata ƙungiya ko wani.
Wannan babu togaciya, duka kowa da kowa muke kira akan wannan. Wannan kenan. Saboda ka kakkazo da sunan tauhidi ko da sunan sunna kai isti'malin wata kalma, mu ce maka ba daidai ba ne, ka gyara, ka tsaya a tafau ka ce kai sai ka kabe haka akai ba ruwanka, ba zai taɓa yiwa ba. Idan a imu imu Allah zai ce wa kulli ibadi ya qul allati hiya ahsan. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ba mai kyau ba, magana wa mafi kyau Allah ya ce a faɗa. To ban ga kuma dalilin da zai sa idan abu yana da alaƙa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a ce ba za a faɗi magana ba ko aikin da yake shine mafi kyau. Wannan ya zama wajibi, sawa'un ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Duk lokacin da wani zai faɗi wani abu ko aikata wani abu, in yana da alaƙa da haƙƙin manzon Allah, to a yi iya ƙoƙari a yi taka tsantsan a kiyaye. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko da halal ne asali, to in abin zai bayi zuwa ga ya matsi da kawo wani abu, to mafi alheri irin waɗannan ababen a kauce masa. Wannan shi yafi. Ba ko kowane suna kake amfani, sawa'un kai ka kira kanka salafi ko al'asari ko waye ko mami za ka kira, maganan annaba ake yi, kuma mutuncin manzon Allah mutunci ne. Shi za ku ga a nan gurin ba na compromising da kowa, ba abin da ya daman da kai wurin ka amsa sunan sunna ko salafiya ko wai muna ƙungiya ɗaya da kai kana ɗan izala, wai ka zo ka keta a iya fahimta ta abin da na fahimci cewa wannan keta alfarman ma'aiki ne, in maka ai annabi ne ya haɗa mu, in kuma ya raba mu a rabu, kowa ya kama gaban sa kawai. To wace tsaya za ka mun? Ba abin da za ka mun. Wannan shi ne. Saboda magana ta ƙarshe, su kuma 'yan ɗariƙu su ji tsoron Allah. Me nake nufi da su ji tsoron Allah? Kun ga yanzu inda wannan abun da ce wani ahli sunna ne yi shi, tunanin suna nan suna yaɗawa suna cewa shikenan ai dama maƙiya annabi ko kuwa haka za su juyar da abu. To mu ba a raddin bid'a da bid'a, sannan ba a raddin banna da wa, ana raddin bid'a da sunna ne, sannan ana raddin banna da gaskiya ne. Saboda haka ma'aunin da suke aunawa da shi bai zama dalili ba a shari'a mu auna musu da wannan mai, ko da su ba za su yi mana insafi ba gurin magana in ta taso, to mu mai musu. Wannan ita ce magana ta adalci. Amma su ji tsoron Allah, su daina ɗaukan maganganun malaman sunna, su ma suna saurin juya su da kawai sai su yi fassara, sai ce ai wani maƙiyin annaba ne, daga nan ma sai a ce jininsa yayi ya halatta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.